Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 22. Tana rufe baki Ahmad na shigowa shi da su Bilal da suka taso daga Islamiyya cike da farin ciki da murnar jin cewa mami ta haihu. Shi kanshi Ahmadi da zarar ka kalli fuskarsa za ka hango farin ciki kwance a ciki. Gaishe da babu mai kanwa ya haɗe da yi mata. Haɗe ita kuma ta mishi barka sannan ta fice. Sannu Zainabu, ashe an sauka. Allah ya nufa. Masha Allah, dama tun da na tashi da safe na ji a jikina cewa ranar yau akwai alkhairi tattare da ita. Sannu Zainabu, kin sha fama, Allah ya raya mana. Amin ta faɗa tare da miƙa mata jaririyar daga baki ɗaya yaran suka saka a tsakiya suna taɓa ta. Wannan ya taɓa hannu, wancan ya taɓa gashin kai, ga baki ɗayan su ji suke tamkar saɗi yarinyar saboda so da ƙauna. Hudu ya mata a kunnuwa kamar yadda musulunci ya tanada, sannan ya miƙa mata ita yana faɗin masha Allah, Indo ta samu takwara. Wannan shine albishir ɗin da zan yi mata a matsayin tukuicin zaɓe na da ta yi kuma ta amince aka tsaida mana da ranar aure a yau. Na san za ta yi farin ciki sosai idan ta ji haka. Zainabu bata ce musu komai ba, ta sa hannu ta karɓe ta tana mai addu'a Allah ya raya mana ita, ya sanya mata albarka. Ta da ƙoƙarin kawar da damuwar da ke son taso mata akan cin fuskar da ya mata. Mami, me ya sunanta? Aisha ne tambaya yana wasa da hannunta. Sunanta Aisha. Kafin ta rufe baki Ahmad ya katse ta da faɗin ai dama na san sai kin nuna kishi da bakin ciki akan sunan da na saka wa 'yata. To ni ba Aisha na sanya mata ba, Indo, kin ji na faɗa miki. Kar ki sake na sake jin kin kira 'yata da suna Aisha. Ikon Allah, baban Shirin, ina aiki ɗaya ne, Aisha, Humaira, Ai da kuma Indan ko? I ɗaya ne, amma Indan nan dai da ba kya so. Shi na mayar mata, shi nake so a kira ta da shi. Yarinya ya albarka da ita, gashi ta sanadiyar rayuwar ta yau an bani auren Indo. Ai dole mata ta sunanta ko ba kya so. Ba zai yiwu ba. Wallahi babu wanda ya isa ya kira ta da sunan da ba ni nake so ba. Amma duk sunan da nake so, sunan da ka raɗa mata yayi, amma duk sunan da nake so ta tashi da shi ya rage wajena. Dan haka ni 'yata da Aisha za a kira ta ba Indo ba. Saka rana, tukuici da kuma wannan duk kai ya dama kai zan Kano. Zainabu ta faɗa cikin ɓacin rai tare da goyi 'yarta. Zainabu, ki mai da hankalinki, kar ba ki sake ki kira yarinyar nan da Aisha. Indo, Indo nake so na ji ana faɗa mata. Abba, Indo ba daɗi, nan Allah ya riƙa kiranta da Aisha ya fi daɗi. Ungwanin sha sha sha. Duk wanda na ji ya kira ta da Aisha sai na mamake shi a gidan nan. Ku tashi ku ce mun daga gani kafin na mamake ku. Ya ƙare magana haɗe da miƙo wasu da zai maganar wata uwar da kuwa yana ci gaba da bambaminsa. Wato shikenan gida gashi idan ka shigo sai an ɓata maka rai. Tsabar rashin sanin darajar miji tare da nuna cewa baka isa akan komai ba. Allah ya kusa share min hawaye na na huta da wannan bakin cikin da rashin kunyarki ke da yaran nan. Da wannan masifa da surutai da yake faman yana yabo mata maganganu tana ji ta banza da shi. Ya ce da ita ce ta haifa abinta, don haka ba za a kira ta da Indo ba, sai sunan da take so. Haka ya ƙaru fitinar har ya gama ya nemi waje ya kwanta. Dama sako ne yake son isar mata akan zancen aurensa kuma ya isar, don haka ba abin da ya masa zafi a rai in ba ya kwanta ya huta ba. A maimakon ta samu sassauci da sauyi akan halin da take ciki, sai ma ƙara ci gaba abin yayi. Kullum cikin bambami yake idan ya ji an kira jaririya da Aisha, wai lalle lalle dole a riƙa cewa Indo ba Aisha ba. Ana yi gobe suna an wanda sun taru sai ya jindimu ake. Ahmad ya zo ya ce a kira masa ita. Ba da ranta ya so ba, don tun ranar da ta haihu suke samun matsala akan zancen sunan da take so a kira yarinyar da shi. Ta taso ta iske shi a can hanyar shigowa. Kawai da kanta ta yi gefe tana rungume da jaririyar ta ce gani. Zainabu, dama alfarma nake son na roƙe ki, dan Allah ki haƙuri da abin da ya faru, kin ji bana son tashin hankali. Kin ga akwai mutane a gidan. Wani kallo ta watsa mishi kafin ta ce alfarma? Ni har wata alfarma nake da ita da zaka roƙe ni? Ya ce dai ka ce ga sunan da ka raɗa mata.
Ni kuma na ce ga wanda nake son kiranta da shi, kuma nake so a kira ta. To kuma me? Ina da duk ma'anar da ya ce. Aisha Zainabu, ma ajiye wannan magana, ni ba shi nake nufi ba, ai wannan ta riga ta wuce, dama ina so ne in faɗa miki. Yau aka ɗaura aure na da Indo, kuma sun ce lalle lalle yau za su zo su yi jere saboda gobe za ta tare. Na so na kama mata haya amma yanayin hidimar sunan nan duk ya cinye kuɗin. To yanzu ya kake so a yi? Me ya kuma na a ciki? Ai wannan zancen ka ne ko? Haba Zainabu buta, taimaka mana nake so ki koma ɗakin su Shirin. Sai ki bata wannan ɗin. Kin san kayan dole suna da yawa. Na su na ɗakin su Shirin ba lalle ne ɗauki kayan ta ba, ki rufa min asiri kin ji Zainabu, dan Allah. To na ji, idan na haƙura da ɗakina na baka na koma nasu. To su kuma yaran ina za su koma? Ina ai yaran ki ne ko Zainabu? Sai su zauna tare da ke. Turƙa shi. Lalle Ahmadi baka da tausayi. Yanzu rayuwa bakwai gami da takwas kake cewa su zauna a ɗaki ɗaya ƙwaya ɗaya tal, ita kuma rayuwa ɗaya ta zauna a ɗaki biyu don tsabar rashin adalci irin naka. Ina nufin ma ka ce yaran su da ɗaki na mu zauna, in ya so ita ta zauna a can ɗakin nasu. Lallai Amadi ka ma raina kan ka wayo. To bari ka ji, na rantse ba zan yarda da wannan cin mutuncin ba. Haba Zainabu, ya kike sauran rantsuwa haka? Ni fa mijinki ne, ya kamata ki bi umarni na. Ai alfarma ka ce ka zo roƙa ba umarni ba. Kai idan ma umarni ne ba zan ba, sai dai ka san nayi. Karfa ki hasala ni Zainabu, gida nawa ne, ni nake da iko da abin da yake ciki. Ko ma dai me, ni ba zan ba da ɗaki na ba, amma na yarda zan maido yaran wajena, ita ta zauna a can. To ba na buƙatar haka. Yanda na ce a yi shi za a yi, kuma nan da la'asar suna nan zuwa. Kafin na dawo ki tabbata kin kwashe komai na kin ba su ɗaki. Wasa kake yi? Don kuwa babu inda zan je, ina nan daren a ɗaki na. Auni nake wasan ko? Zainabu, ni zaki mai da ɗan iska din kin ga ina lallaɓa ki ko? To ki bari na dawo na iske ki a cikin ɗakin ki ga yanda zan yi. Sai kin yaba wa aya zakinta. Me amfanin auren mace mai shegen musu da rashin tarbiyya? Ya ƙare zancen haɗe da jan dogon tsaki sannan ya fice. Ya bar gidan yana ɓaɓato. Duk ƙoƙarin Zainabu na ganin ta riƙe kukan da ke neman zo mata kasawa ta ganin yadda tana shigowa tsakar gidan 'yan uwa da abokan arziki suka zuba mata idanuwa. Alamun sun ji da abin da ke faruwa, tunda cikin ɗaga murya ya ƙare zancen kafin ya fita. Tana shiga ɗaki ta miƙawa wata ƙanwar mamanta jaririya ta fada kan gado ta fashe da kuka. Tana mai tambayar kanta wani irin laifi ta wa Amadi da ya zaɓi ya tozarta ta yau. Wani irin wulaƙanci ya tanaji mata a gaban 'yan uwanta da makota. Sai da ta mai isar ta gama sannan ta ce wata ƙanwar mahaifin nata ta fara raɗa mata kayanta ta koma ɗakin su Shirin ɗin. Ai kamar jira matar ke yi, ai kuwa ta fara faɗa ita da sauran 'yan uwan nata akan ta daina zubar da hawayenta gaban zanen ba dan ba za ta ba da ɗaki ba, sai dai a yi yaƙin basasa a tsakanin su da shi ko kuma da 'yan uwa amaryan idan sun zo. Ai wannan ba komai ba ne sai wulakanci da kuma cin fuska. Haka suka taru a kanta, wasu na lallashi, wasu na ba ta shawarar kar ta sake ta bar masa ɗakin, don yin hakan tamkar kuntata rayuwarta ne za ta yi ita da yaran kamar yadda yake buƙata. Ai kuwa ba a jima ba sai ga Amadu ya da yana farin jiki haɗe da ƙulla mata kira. Ba kunya ba tsoron Allah ya fara masifa. Wai me take jira da har yanzu ya ga bata kwashe kayan ba? Cike da takaici kanwar mahaifin nata ta kansa tana faɗin, kai kan Amadi ka ji kunya wallahi. Wani yasa kake irin waɗannan abubuwa ne? A gani na ko ba komai ka yi haƙuri ya zuwa gobe ko jibi idan an gama suna. Idan har ta tashi za ta sai ku yi magana tsakanin kai da ita. Yanzu kuma sai ta ta albarkacin baki da ke kai kawo a cikin gidan nan. Amma a ce a gaban mutane yanzu ka ce ta baka ɗaki da rashin kyautatawa da rashin ganin kowa da gashi. Ko kula ta bai ba balle ya dai saurari abin da take faɗa, ba kunya ba tsoron Allah. Ya ce wa samarin da ya shigo tare da su su shiga cikin ɗakin su fiddo masa da kayan da ke ciki. Ya nuna musu na su shirin ya ce su dinga kaiwa can ɗakin in sun kwaso kayan daga ciki. Cike da takaici wata daga cikin 'yan uwanta mata daranta ya so ɓaci ta yi kukan kura tare da tsare bakin ƙofar ɗakin tana girgiza ƙugu. Wallahi tallahi duk shegen da ya yunƙurin shigowa ɗakin nan da sunan ɗaukan wani abu sai na faffalla mishi mari. Ko da kuwa kai ne Amadi. Wannan ai iskanci ne da iya shege. To bari ka Zainab ba wulakantacciya ba ce balle mu zuba ido muna kallo ka wulaƙanta ta. Kai ga kai Amadi.
Dama haka halinka yake, baka da kirki balle mutunci. Muka ɗauki 'yar mu tilo muka baka. To wallahi Zainabu ba za ta fita ta ba kowace shegiya ɗakin ta ba. To shikenan, lallai yau zan gwada miki cewa ni ma ba mutunci ne da ni ba. Ko kuna so ko ba kwa so, dole ya zama dole ta tashi ta ba amarya ta ɗaki, kamar yadda wata ta tashi ita ma ta shiga. Yana gama zancen gadan-gadan ya nufo ƙofar ɗakin, ransa a ɓace. Tun tana ganin abin nasa kamar almara ta soma gasgatawa, don kuwa kai tsaye cikin ɗakin ya shiga. Ba shiri ta janye ta ba shi hanya ya shiga watsi da kayan Zainabu yana masifa. Wajen su watsi su ban masa gida, baya son ganin kowa. Taron sunan ma an fasa, ba za a yi ba. Kowace ta gidansu. Kamar yadda Ahmadi ya yi wa Batuluwa da zai aure Zainabu, sai gashi yau ya maimaitawa Zainabu shi dan zai auro Indo. Haka halin wasu mazan suke da ba su san kima da darajar mace ba. Ba su da gwani a cikin mata, da haƙuri da kyautata da za ka yi musu. Halinsu na motsawa suke tafka rashin mutunci. Don haka irinsu sai haƙuri na yawa da tsananta addu'a ke sa a iya jure zama da su. Zainabu kuwa tsabar bakin ciki da tashin hankali sai ganin ta kai ta zube a ƙasa sume. Nan fa gida ya hargitse ga baki ɗaya suka yi kwanta, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da ƙyar da tudun goshi aka samu Zainabu ta farfaɗo bayan ƙaurin mahaifinta ta yayyafa mata ruwa, haɗe da ƙoƙarin kiran mahaifinta. Ita ma tana zabga faɗa ganin irin rashin mutuncin da Amadi ke tafka musu. Rage hannunta Zainabu ta haɗe da cewa, "Umma, kada ki kira shi don Allah. Na ji zan zauna a wancan ɗakin, ba komai." Ba zai yi ba fa Zainabu. Ta ya zai ishe ki? A saka abin da zai yi shiga, sauran sai na saida, ba komai. Allah ya sa auren ya zamo alkhairi a gare mu. Ke da Allah cika min hannu, sha sha sha. Wani alkhairi auren sa zai zamo miki? Kina gani farawa da iya tun kafin ta shigo wulakancin da ya miki. Allah na tuba, wata tsiyar zaki ɗiba idan kin zauna a gidan nan banda bakar wahala. Umma, Jawadi, Sham da ƴan uwansu wallahi ba za su ji daɗin zaman gidan nan ko ɗaya ba idan na tafi. Isa miyar wahala uwarsu. To ko wacce ta haifi sakura ce ta bar masa gidan balle ke. Ai ta ma ba a saranta ba umma. Wata uwa ce za ta iya hakura da barin ƙananan yaranta kamar su Jawad? Ke da Allah rufe min baki. Ai ke ma sai ki tafi ba da son ran naki ba. Wannan tsiyar ni ba zan iya jura ganin ire-iren ta ba. Dubu bayan da yake watso miki kaya sai ka ce a gidan haya. Wallahi wannan mutumin ba abokin zama ba ne. Dole na kirawo ya san halin da ake ciki. Ta ƙare magana tare da ture hannun Zainab da ke ƙwarin riƙe wayar haɗe da miƙewa ta bar wajen. Gefe ta koma ta kira ta sanar da shi halin da ake ciki. Tare da zayyane mishi da abin da ke faruwa daga farko har ƙarshe. Sannan ta kashe kiran tana kwafa. Tare da kallon Amadi da ya gama fito da kayan da zai iya fiddowa, ya sa samarin su fidda masa sauran. Tare da riƙe ƙugu yana muzurai da idanuwa. Ko kaɗan shi wannan abin da ya yi bai ɗada shi a ƙasa balle har ya ji kunyarsa ko kunyar mutanen da yake wajen. Bai bar gidan ba sai da ya ga an gama fidda komai tsaf, sannan ya jawo ƙofar ya sa mukulli ya maida ya rufe. Yana wucewa mahaifin Zainabu yana isowa da mota ya shiga har cikin gidan yana karewa kayan Zainabu da ke watsa tsakar gida kallo ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya je ya kamo hannun ‘yarsa ya fito da ita. So take ta mishi magana amma ta kasa saboda yadda ta hango tsantsan ɓacin rai sun fiɗa a fuskarsa. Ta san a lokacin duk wanda zai yi mishi magana ba zai taɓa sauraron sa ba. Tana ji tana gani ya kai ta cikin mota ya saka su Bilal. Na tsaitsaye suna kallon ikon Allah don ba su taɓa kawowa tafiya za a yi da mamansu ba. Har sai da suka ji mahaifinta ya kalli ƙanwar tasa ya ce ta je ta sanar da sauran 'yan uwan da ke cikin gidan. Dan tuni wasu sun yi tafiyar su. A haɗa komai nata zai turo da mota a kwashe, ita kuma ta ɗauko jaririyar su tafi. A lokacin Shirin ya gane ko me ake nufi. Gabaki ɗayan su kuka suka saka tare da riƙe murfin motar. Da kanwar mahaifinta ke ƙoƙarin rufewa suna kiran mami, kada ki tafi ki bar mu. Kuka suke yi sosai gwanin ban tausayi. Haka mami ita ma kuka take yi. Jawad ne kawai da bashi da wayan fahimta mai ke faruwa, shi kaɗai ne baya kuka. Amma Shurem gabaki ɗaya sai mai marin abin da ya faru da mahaifiyarsa shekarar da ta wuce ya dawo masa sabo. Wani irin jiri ya ji yana neman ɗibarsa, da sauri ya riƙe su da saɗe da zaunawa. Ya saka kai tsakanin cinyoyi yana kuka. Ita kanta mami kukan ta kenan, ta tabbata shi kenan rabuwarta da su ta zo.
Tambayar kansa Shirem ya shiga yi, shin dama haka shi ake kira da aure, ko kuwa rayuwar mahaifinsa ce haka? Ko ma dai me san irin wannan rayuwar ba ta yi ba, kuma har abada ba zai taɓa saka kansa a ciki ba. Ya gwammace ya ƙare rayuwarsa shi kaɗai da irin wannan rayuwar da mahaifinsa ke yi ta koran mata da wulaƙanta su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.